Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na 32. Malam Bala, ba zancen aikin gyaran fulawa ne ya sa na kira ka ba, sai zancen ‘yarka Safna. Da sauri Baffa ya ɗago yana duban Abba, ya ma kasa cewa komai. Yanzu abin da ka aika ka kyauta, duk da kana cikin talauci, ya ci a ce ka wofintar da rayuwar marainiya saboda ta saba maka. Bacin Allah ma muna yi masa laifi ya yafe mana, balle mu a tsakaninmu. Na Abba ya masa tattas, su Baba da Abban Amir su ma suka yi nasu faɗan. Daga bisani suka shiga yi masa nasiha, duk jikin Baffa ya yi sanyi, har hawaye ya fidda akan kuskuren da ya aikata. Daga bisani suka bashi labarin yadda suka haɗu da Safina da kuma auren da suka haɗa da ɗansu Akram. Baffa ya sha mamaki ya kuma ƙara tsorata da lamarin Allah. Sai a lokacin tsantsar tausayin Safina ya ratsa shi, ya ji dama bai yi fushi da ita ba. Ya karɓe ta lokacin da ke masa magiya da duk haka ma bata faru ba. Na ya ba su haƙuri, ya nuna nadamarsa tare da sanya albarka a auren. Ya kuma kai kallonsa ga Safina, ya nemi gafararta, ta ce ta yafe masa. Dama bata riƙe shi a zuciya ba. Abba suka sallame shi, ya faɗa masa ranar da za a yi bikin tarewarta, kan lokacin za su neme shi. Nan suka yi musayar namba, Baba Kamalu ya bashi kyautar kuɗi 20,000, ya amsa yana godiya ya tafi. Safina kamar za ta bi shi, sai dai ba su bata izinin zuwa ba. Haka Baffa ya tafi cikin farin ciki, ya isa gida ya labarta wa matarsa. Ita ma murna ta da jin Safina ta faɗa gidan masu arziki. Da haka su ma kakarsu ta yanke saƙa, za su lashi arziki ta dalilinta. Duk ta mance irin huƙubar da ta yi wa su Musulun saboda son duniya. Washe gari, Umma ta sa Safina ta shirya, direba ya kai su gidan baffanta. Tun kafin su kai take cikin tsantsar murna wanda ya bayyana ƙarara a kan fuskarta. Suna isa ko ƙwaƙƙwaran fakin ma direba bai yi ba. Ta buɗe ƙofar mota ta fice a guje ta faɗa gidan. Inna tana ganin ta ta isa ta rungume ta tana faɗin, "Malam, Malam, ga Safina ta zo." Da sauri Baffa da yaran suka fito waje, Munira tana ganin ta ta yi tsalle ta isa ta rungume Safina tare da fashewa da kuka. Musulun baya nan shi. Umma ta shiga da sallama, Inna ta amsa tare da shiga ɗaki ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa a nan tsakar gidan. Na suka zauna suka gaisa, Munira tana maƙale jikin Safna. Ana cikin haka sai ga Musulun ya shigo, yana ganin Safna ya yi wani ihu, ya zo gabanta ya durƙushe sai kuka. Nan dai ta shiga lallashin su, su Baffa na taya ta. Bayan komai ya lafa ne sai ta gabatar da Umma a gare su. Baffa suka yi mata godiya, kana suka shiga hirar yaushe gamo. Sun bata lokaci sosai a gidan kafin daga bisani suka yi sallama za su tafi. Aiko Munira da Musulun suka ce kafar su kafar Safna, sai sun bi ta. Babu irin lallashin su da bata yi ba, aiko suka kafe. Na Umma ta ce za su tafi da su. Baffa bai hana ba tunda ya ga gidansu, don haka suka rankaya zuwa gida. Su Munira ba baka sai kunne. Suna zuwa ta kai su falon Abba ta gabatar da su akan su ne ƙannen Safina. Nan take Baba Kamal ya ce ai a bashi Musulun ya tafi da shi, dan sun samu labarin cewar su ɗin marayu ne. Abba ce sai dai in babban su ya amince ya baka. Haka Umma ta wuce da su side ɗinta, nan ma ta gabatar da su. Aiko Ami ta ce a bata Munira dan bata da kowa a gabanta sai Amir, kuma shi ya girma. Nan dai kowa ya shiga faɗar albarkacin bakinsa, babu wanda ya nuna ƙyama ko tsana a gare su, sun samu kyakkyawar tarba. Bayan mako guda, su Musulun sun zama 'yan gida, don musamman Abba ya bada kuɗi aka je aka yi musu siyayyar kayan sawa kala-kala masu kyau da tsada. Tuni suka fara mance baƙar wahalar da suka sha a rayuwarsu. Musulun ma ya daina shaye-shayen don dama wahala ce ta sa shi, kuma ba sa fita balle ya samu ya ce zai sha wani abu. Sun keɓe da Safina suka bata kaf labarin wahalar da suka sha bayan bata nan. Musulun bai ɓoye mata shaye-shayen da ya fara ba sosai, Safina ta firgita har kuka ta yi sosai. Daga bisani ta yi masa faɗa sosai da nasiha, ta ƙara nuna masa illar yin haka. Shi ma ya san bai kyauta ba, kukan ya yi da alƙawarin ba zai sake ba. Shirye-shiryen biki sosai ake, ba kama hannun yaro. Inda ake ta sanarwa a gidan TV da rediyo. A nan ne kowa ya san cewar Safina tana raye. Daga su Sima har ita kanta Hajiya Hauwa ta samu labari. Sima koko da ta ji ba ƙaramin murna ta ba, wanda ya sa ta nemi gidan sanata, da ƙyar aka bar ta shiga. Suna haɗuwa da Safina suka rungume juna suka saki kukan murna a tare. Su Tima sun sha mamakin ganin ta tare da Safina, sai dai ba su nuna sun gane ta ba. Suka ci gaba da harkokinsu. Bayan sun keɓe ne suka labarta wa juna bayan rabuwa sosai. Sima ta koka akan abin da mamanta ta yi wa Safina. Daga bisani suka ci gaba da zancen shagalin biki. A Abuja kuwa, tunda Najwa ta ji sanarwar auren sosai imani ya shiga tsaka ya ƙara shigarta akan lamarin Ubangiji. Ta shiga mamaki ta yadda aka yi Akram zai auri Safina. A nan ta yi masa addu'a da fatan zaman lafiya, ita ma a lokacin.
Ta kusa zama amarya na abbanta ya haɗa ta aure da wani direba ɗinsu. Matansa biyu, Najuwa ce ta uku. Ya ba shi gida da mota, ya kuma ɗauke shi aiki a kamfaninsa. Saura wata guda a ɗaura auren. Najuwa tana so ta ƙara haɗuwa da Abida, sai dai duk hanyar da ta bi ba ta samu ba, saboda gaba ɗaya Abida ta yi blocking ɗinta tun daga kan lambar ta har zuwa kan social media. Ta ji sauƙi sosai, sai dai har lokacin infection ɗin ke damunta yana damunta, tana ta shan magani. Wanda likita ya tabbatar masa da ta samu matsala a mahaifarta, da wuya ta samu haihuwa. Har lokacin tana cikin kukan nadamar abin da ta aikata tare da neman gafarar Allah. Ɓangaren Lima ma ta samu labari, don haka ta tattaro duk wata ajiyar Safina da ta bata, ta nufo Kaduna don a yi shagalin da ita, daga nan ta bata kayanta. Hajiya Hauwa tun da ta samu sanarwar hankalinta ya mugun tashi, ta firgita sosai. Sai a lokacin ta san cewa Akram ya samu lafiya, sannan ga Safina da ta saida ta dawo kuma ita zai aura. Nan da nan hauka ya kama ta sosai, ta shiga tsalle da yaga kayan jikinta. Tuni ma'aikatan gidan suka gudu domin duka take sosai. A wannan lokacin wannan dodon na ɗakinta yana fito mata a zahiri, yana ba ta tsoro, sai dai ta yi ta ihu ita kaɗai tana tuma a ƙasa. Ba mai kawo mata ɗauki. Daga ƙarshe ma shiga jikinta ya kusa ya kutsa ta ƙasanta, ya ci gaba da ya shiga cikin jikinta. Nan take jini ya ɓarke mata sai ta suma. Kwananta ɗaya a wannan halin, jin shirinta ya sa mai gadin gida ya buɗe ta ta baya da ya rufe ya shiga. Haka ya same ta kwance kamar ta mutu. Da sauri ya fita ya kira mutane suka shigo, nan dai aka samu mai ƙarfin hali ya je kusa da ita ya taɓa ta, ya ji da sauran rai a jikinta. Nan suka ɗaure duk warin da take yi, suka ɗauke ta suka kai ta asibitin mahaukata. Mai gadi ko yana dawowa ya shiga har ɗakinta, ya kwashi kuɗi da zinari ya rufe gidan ya gaba abinsa. Sima bata samu labari ba domin ta yi busy a hidimar Safna. Babu kuma wanda ya yi yunƙurin ya kira ta ya faɗa mata abin da ya samu mahaifiyarta. Lima ta iso Kaduna, ta samu sa'an shiga gidan sanata. Aka kai ta har ɗakin Safna. Suna ganin juna suka saki kuka mai tsanani, sai da suka yi mai isar su kafin suka yi shiru. Suka soma hirar yaushe gama. Safna ta bata labarin komai da ya faru. Lima ta tausaya mata sosai. Ta kuma bata haƙuri akan abin da ya faru. Nasima ta tambayi Lima ko tana zuwa wajen mamanta. Lima ta ce ta daɗe rabon da ta je gidan. Bata san halin da take ciki ba. Sima ta yi niyyar in Lima za ta koma za su haɗa hanya su tafi tare don ta je ta ga halin da mamanta ke ciki. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Amir da Tima, Mina da Umar, bisa sadaki 80,000 80,000. Sai Abida tare da Alhaji Saminu. Wani babban ɗan kasuwa ne da suka haɗu da shi a supermarket. Ya jima yana mata naci, ta ƙi sauraron sa, sai daga bisani ta bashi ƙofa. To jin za a yi auren 'yan uwanta shine ta ce ya turo. Nan ya turo magabatansa aka tsaida maganar auren rana guda da na Tima. Alhaji Saminu yana zaune a Abuja, matarsa ɗaya da yara shida. Sadakinta 50,000 ya biya. Bayan an dawo daga masallaci aka yi walima a Arewa House na maza. An ce an sha, kowa ya shaida auren 'ya'yan gata. Daga bisani kuma suka dawo cikin gida aka ci gaba da shagali. Tsaya faɗar shigar amare da angwaye ɓata lokaci ne, domin kuwa an kashe naira ba adadi. Wannan shagali har da dangin Safina sun zo daga Gombe. An ba su side nasu na musamman. Matar Baffa ita ce kan gaba akan komai, sai iya yi take zubawa ganinta a gidan sanata. Baffa ma ya yi fes da shi dan sabon ɗinki Abba ya masa, kuma ya shiga cikin su an yi komai da shi. Babu wanda ya nuna masa ƙyama. Akram yana matuƙar girmama shi, shi yasa Baffa yake ganin kirkinsa. Yana ta cewa Safina ta dace da miji na gari, wanda shi kuma Akram can ƙasan zuciyarsa ya ƙi yarda da yadda mutane suke son ya zauna da Safina, don har lokacin baya son ta, sai dai gangan jikinsa yana buƙatar ta. Bayan sallar isha'i aka haɗa kyakkyawar dinner a Kabir Gymnasium Hotel, saboda ya tara manyan attajirai da ƙusoshin Najeriya. Wuri ne da aka ƙawata shi da ababen more rayuwa. An yi komai cikin burgewa da natsuwa, sai misalin ƙarfe 11 na dare taron ya watse, duk kowa ya kama kanshi. Washe gari da yamma, kowace amarya aka sada ta da gidan mijinta bayan sun sha dogon faɗa da nasiha akan zaman aure. Amir an kai Tima gidansu ne, ɓangaren su daban. Babban flat ne mai ɗauke da babban falo da ɗaki uku a ciki, sai toilet a kowane ɗaki da ƙaton kicin. An zuba mata kaya masha Allah, sai Mina da aka kai ta gidan Umar wanda babansa ya siya masa da ke unguwar Sarki. Gida ne mai girma wanda yake da babban falo, ɗaki ciki huɗu, sai bayi da kicin da kuma filin tsakar gida. Sai Safina da aka kai ta side ɗin Akram da ke gidan inda Abida ta zauna, sai dai an gyara komai, an yi fenti, an zuba sabbin kaya, an sauya decoration ɗin ɗakin. Komai Abba ya mata kamar yadda ya yi wa su Mina.
Sai Abida da aka wuce da ita Abuja zuwa gidan mijinta. Gida ɗaya ne da kishiyarta, babban gida ne mai ɗauke da falo biyu. Falo ɗaya na mijinsu da ɗaki biyu a ciki, sai nasu babban falo da ɗaki huɗu a ciki, ɗaya nata, ɗayan na kishiya, sauran kuma na yara, sai babban kicin. Babban kicin ɗinsu wanda girkin abinci tare ne, babu zancen kowa ta girka. Da dare, abokai duk suka raka angwaye, Akram ne kaɗai ya ƙi yarda a kai shi, don shi bai so ya fi so ma ya shiga ɗakin shi kaɗai. Ko da ya shiga ma bai ko bi ta kanta ba, duk suka kwana a ɗakin su. Babu wanda ya damu da ya nemi ɗan uwansa. Ɓangaren sauran angwaye kuwa duk sun angwance cikin lumana. Abida kuwa da ta yi tsammani hakan ya faru, domin mijinta bai same ta a budurwa ba, saboda ta gama buɗewa ta ba wa Najwa ta lalata budurcinta. Abu ɗaya ne ya cece ta, ya aure ta ne a matsayin bazawara, dama bai yi tunanin zai same ta a budurwa ba, dan baya da labarin komai akan aurenta na baya. Ta yi kuka sosai, ta kuma gode wa Allah da ya sa auren Akram ya zama rufin asirinta. Ta san banda haka da ta kwashi kashinta a hannu. Lallai ta kuma yarda da cewa lesbians yana ɓata budurcin mace, kuma duk 'yan matan da suka aikata suka ɗauka suna da budurci to sun yaudari kansu. Hakan ya zame mata babban darasi wanda ta ɗauki niyyar ba da labarinta ga marubuciya Rahama Kabir domin ta rubuta littafi a kanta don 'yan mata masu irin halinta su hankalta su gane cewa duk wacce take aikata haka ta tafkawa kanta babban kuskure da tabo mara gogewa. Sosai Abida ta ƙara yin nadama da neman gafarar Allah akan ƙazamtacciyar rayuwar da ta yi a baya. Washe gari, baƙi na birni da na ƙauye suka watse, ciki har da dangin su Safina. Da suka tashi tafiya, Abba sai da ya ba su kuɗin mota har da 'yan canji masu tsoka. Sannan ya ce wa Baffa ya zo ranar Monday ya fara aiki a ɗaya daga cikin kamfaninsa. Ya ɗauke shi aiki. Zai riƙa samun albashi mai tsoka da zai riƙe iyalinsa, sannan ya ba shi kuɗi mai tsoka wanda zai yi sayayyar abinci a gidansa. Saboda murna har da kuka Baffa ya. Daga bisani Abba ya nema alfarmar ya bar masa su Musulun ya riƙe su. Baffa bai musa ba, ya amince don ya san za su samu rayuwa mai kyau wanda ba su samu a baya ba. Haka suka tafi kowanne cike da farin ciki. Washe gari. Ranar Lahadi su Baba Kamalu su ma suka haɗa ya nasu ya nasu suka tafi tare da Musulun. Dan ya ce shine zai riƙe shi saboda gidansa ba yaro ko ɗaya. Haka ma Ami ta nace sai an bata Munira. Ba yadda suka so, haka suka raba su ta wuce da ita gidan gadonta. Umma dai ta so a bar mata Munira saboda an kwashe yaran gidan, amma haka dai ta haƙura saboda za su riƙa ganin Safina tunda tana gidan. Sima da Lima su ma a ranar suka wuce Abuja. Bayan sun isa suka samu gidan a rufe da kwaɗo. Nan Sima ta shiga maƙotansu ta tambayi su mamanta. Suka gaya mata komai da ya faru tare da asibitin da take. Ta yi godiya ta fito jiki a mace ta faɗa wa Lima, ita ma jiki a sanyaye suka rankaya zuwa asibitin. Sashin mahaukata aka kai su, aka nuna masu ɗakin da Hajiya Hauwa take. Sun same ta ɗaure da kata a hannu da ƙafa. Gashin kanta a hargitse, hauka tuburan. Ta yi baƙiƙirin da rama sai haƙora. Gaba ɗaya kamanninta ya sauya, sai surutu take zubawa akan duk wani zunubi da ta aikata, tas take fallasa shi. Sosai Sima ta ci kuka da ita kanta Lima ɗin ta kasa daurewa. Sai da ta koka. A nan duk suka ji irin mugun aikin da Hajiya Hauwa ta aikata, ciki har da haukata Akram da kuma sai da Safina da ta yi. Gaba ɗaya bata ma gane su ba. In ta yi surutun ta gaji sai ta ɓarke da dariya, daga bisani kuma ta fashe da kuka. Haka dai suka baro ta cike da tashin hankali. Da ƙyar Lima ta lallashi Sima suka dawo gida. Ta samu wani saurayi ya ɓalle kwaɗon da aka sanya a ƙofar gidan. Suka shiga har falo. Suka samu duk an kwashe kayan amfani na gidan, hatta TV ɗinsu da kayan kallo an kwashe. Nan suka gane ana shigowa ana yin sata, kuma mai gadin su ne ke wannan aikin. Sima ta kwashe duk abin da take so, suka fita ta je ta siya masu sabon kwaɗo suka sanya wa ƙofar gate ɗin, suka wuce gidan da Lima ke zaune. Sima bata bar Abuja ba sai da ta ɗauki kimanin sati 2. Ta saida duk kadarorin Hajiya Hauwa, hatta gidansu da kayan ciki ta saida, ta tattara kuɗaɗen a banki. Kana ta je ta ƙara ganin mamanta. Wannan karan ma abin ya ƙazanta don sai wari take zubawa, an rasa me ke wari a jikinta. Haka ta dawo Kaduna cike da matsanancin damuwa. Bata ɓoye wasu Baffa Tijjani ba komai ba, ta sanar masu, su ma ɗin sun shiga alhini da tashin hankali, don haka suka shiga kwantar wa Sima hankali tare da addu'ar samun lafiyar mamanta. Gidan Akram. Tunda aka kai Safina ba su haɗu ba, don in ya fita sai dare yake dawowa, kuma yana shigowa zai wuce ɗakin sa ya rufe ya kwanta.
Abin ya yi matuƙar damun Safna, ga wani irin sabon son sa da take ji a zuciyarta. Amma haka dai ta ci gaba da haƙuri da faɗa wa Allah. Da zarar ya fice, ita ma take fita zuwa side ɗin Umma, sai yamma take dawowa side ɗinta. Yau da ya shigo bai tsaya ko ina ba sai ɗakinta. Dan ya kasa jurewa saboda dama tsawon lokacin dannewa yake yi. Don haka ya same ta kwance da waya a hannu tana game. Tana jin ya shigo ta tashi zaune tana kallon sa. Shi ma ita yake kallo cikin tsana, sai ya ja tsaki ya kai kallon sa wajen makunnin hasken ɗakin ya je ya kashe shi. Haka aka ya sadu da ita cikin mugunta da wahala, sai da ya samu gamsuwa kana ya tashi ya fita. Tun daga wannan ranar ya so mai mata wannan izayar har suka kai wata guda, wanda a lokacin tana cikin matsanancin laulayin ciki kuma bata san tana da shi ba. Kullum jikinta ba ƙarfi, ga kasala da yawan zub da miyau. Hatta side ɗin Umma ba ta zuwa sosai saboda nauyin da jikinta yake yawan mata. Madadin ta rame sai ta yi ƙiba, bobs ɗinta ma suka ciko sosai. Babu wanda zai ce tana cikin damuwa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mu yi nake muku fatan alkhairi. Bismillah.